Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Dokoro. Shiri ne da kan zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci a kuma wannan kafa ta Progress FM akan mita 97.3 da ke nan jihar Gombe, tsakiyar arewa maso gabashin Najeriya. Shirin zauren Malam Dokoro shiri ne da kan baku dama ku yi wa tambaya yayin da muke kasancewa da malam kai tsaye domin ansa tambayoyin naku da kuma ba da fatawa da gwargwado kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum zan jagoranci gabatar da shirin, kuma yau ma muna tare da mai zauren, wato Sheikh Ado Muhammad Dokoro. Akan makalla, barkar shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, to kamar da muka saba ne da cikin shirin, da zarar mun buɗe mukan ba da wasu 'yan mintuna malam ya mana matashiya. A kullum kamar yadda nake faɗa, wadda idan muka yi amfani da ita za ta amfane mu duniya da lahira a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Da fatan za mu ba da aron kunnuwanmu da ni da ku baki ɗaya domin mu ji da mai malam zai buɗe mana wannan shiri na yau a matsayin tsaraba. Karmakallahu, da mai zan ƙarshe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yan uwa masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraronmu a daidai wannan lokaci ɗin, ina muku barka da zuwa cikin wato shiri ɗin. Abinda za mu buɗe shirin da shi shine kira ne yau kuma ga iyayenmu mata waɗanda suke cikin gidaje. Kwanan nan muka yi wasu shirye-shirye saboda koyawa mutane, musamman mata, wato ibada. Ba mun raina ibadarsu ba ce, amma a ganin mu ilmummuka ba sa iya zuwa musu kamar yadda yake zuwa wa mazaje. To abin da muke son mu ja hankalinsu shine wani abu da mata suka shiga cikinsa, kuma wasu suna nema su rasa addininsu da imaninsu a cikin wannan harka. Kuma wannan abun ya fi shafar matan kai tsaye. Wannan kuwa shine abin da ya shafi wasu nau'o'i na tsafe-tsafe da kuma sihiri da mata suke ma juna, musamman matan da suka zamanto sun fi ɗaya a ƙarƙashin namiji. Wato ana samun waɗannan al'amura, ko dai mace ta je ta haɗa baki da wani matsafi ya yi tsafi ya mayar da mijinta mace a lokacin da yake ɗakin waccar, ko kuma ya zamanto cewa a tsafe ta a canza ta ta zamanto cewa a wajen saduwa tana iya ruɗar da mijin ya fita daga cikin hankalinsa, ko kuma dai a'a ya zamanto cewa a yi tsafin ya shafi 'ya'yan waccar kishiyar, ko kuma dai a'a a yi tsafi ya shafi yadda wato 'ya'yan waccan ba za su iya yin ilimin komai ba, ko kuma a yi tsafi ta yadda zai zamanto cewan gaba ɗaya hankalin mai gidan da dukiyarsa da maganganunsa duka ya koma ɓangaren waccar, wannan kuma ya zamanto an batta. Mata suna yin irin waɗannan ayyuka iri daban-daban. Mun yi program a wani wato a wani lacca da muka yi, wata mata sai ta rubuta mana takarda tana cewa ta sa an yi tsafi akan kishiyarta, mai gidan ya washe ta wasa ta iyaka, sannan shi bokan da yake mata tsafin kuma ya sa ta aka yi ma ‘yarsa tsafi, ‘yar waccar kishiyar, ta yadda ba za ta iya yin karatu ba a jami'a, duk abin da aka koya mata ba za ta iya ganewa ba. Dama kuma akwai sihirul fashal wanda ake yin sa ake wannan. Sa'an nan kuma ta ce shi kuma mai gidan, bayan an juyar da hankalinsa ya zama ita yake so, ya zamanto aljanin da aka haɗa su suna yin sihirin da shi, ya zama kullum duk inda ya ajiye kuɗi za a iya ɗauke kuɗin a kawo mata. Kuma hakan ya faru saboda tsafin masu tsafi. To gaskiya wannan mata ta kafirta da addini. Duk wanda zai je wajen boka ya irin wannan, shi kafiri ne, kuma ko da ya zo ya tsuguna yana sallah, saboda nassin Qur'ani ya tabbatar da wannan. Yanzu mace ce take ba da labari, Ta je ta yi tsafi, bokanta ya gaya mata cewa mijinta hankalinsa zai dawo kanta, sannan kishiyar tata kuma a tsane ta, bayan an tsane ta kuma a sa ta ta zamanto mai yawan zinace-zinace. Kuma duk aka yi hakan ɗin, har ya kai ga kishiyar bayan an yi tsane ta ɗin kuma ta zo aka kama ta da wani tana zina saboda tsafin can da aka yi. To billahi lazi, mata ku ji tsoron Allah, wallahi za ku mutu, kuma wallahi za a tada ku, kuma wallahi Allah zai tambaye ku, kuma wallahi Allah zai muku hisabi. Kuma babu wani gida a lahira sai guda biyu, ko ka shiga aljanna ko ka shiga wuta. Ina jin tsoro a kan namiji mace za ta yi wannan. Ina jin tsoro dan a zo a sadu da ke a ja hankali, rayuwar da ba za ta wuce shekara 80 ba ana jin daɗinta in ma ta kai. Duk wanda ya kai shekara 80 to ko riga irin tasa daban ake. Duk wanda ya kai shekara 80 a irin wannan zamanin ba za ma ka bashi nama ya ji daɗinsa ba, ba za ka zo ka aura masa wata budurwa ya ji daɗinta ba, ko kuma mace 'yar shekara 80 yanzu ka auro mata saurayin da bai taɓa yin aure ba, me za ta yi da shi? Ko kuma ka zo ka ajiye ta akan wani gado na musamman, ba wani abu da za a zo a ji daɗi a cikin shekara 80. Baiwar Allah, kike ƙoƙarin ki ɓata rayuwarki ta har abada a lahira, ki kafirta ki je wajen Ubangiji babu addini. Gashi kina sallah kina zuwa wajen boka, gashi kina sallah kina tsafi, gashi kina sallah kina sihiri, kina ta har a hulɗa da boka. Shekara 30, 40, 50, 60, kin gama duk jin daɗin duniya gaba ɗaya an gama. Ki sauka a lahira a ci baki da addini, a kwakwasa wannan ƙasa har mutane su zo su taru su miki sallah, ashe ke kafira ce baki da addini. Ki shiga wajen Allah a lahira baki da addini, ki tashi a gaban Allah baki da addini. To duk abin da zai faru a wannan rayuwa ya saka miki cikas tsakaninki da Ubangiji, wallahi ki ji tsoron Allah. Mata ku ji tsoron Allah. Wannan ba ita ce hanyar da ya kamata mata su bi ba. Kowace mace da ka sani a duniya, Allah ya saka mata sinadarin mallakan namiji, shi yasa ya mata halitta mai sura daban, ya mata sauti sifa daban, ya mata gashi da duk abin da za ta iya jan hankalin namiji, duk Ubangiji ya mata. Gidan annabi da gidan sahabbai da gidan tabi'ai da duk waɗanda ka sani babu irin waɗannan abubuwa. Duk matar da take ƙaunar Allah, ta sadu da Allah, ta shiga rahamar Allah, ta riƙe aurenta, ta rabu da harkar tsafi, ta rabu da harkar bokanci, ta rabu da harkar masu canza mace wai daga namiji su mayar da ita sai yadda ta sarrafa namiji. A ji tsoron Allah a daina wannan. Idan ko ba haka ba, ruwa zai ƙare ma ɗan kifi, dole kuma zai tsaya a kama shi. Domin ajali yau da gobe, yau da gobe sai sun kai ki ga mutuwa. Yau da gobe, yau da gobe sai sun kai ki ga kabari. Yau da gobe sai sun kai ki zaman kabari. Yau da gobe sai sun kai ki tsayuwa a gaban Allah. Yau da gobe sai sun kai ki Allah zai tambaye ki. Kuma yau da gobe za su sa ki ga jahannama kiri-kiri wallahi. Ki ga kuma aljanna a haramta miki shigarta. Saboda haka kada ki asarar lahirarki, kada ki asarar lahirarki akan wannan duniyar da in an jima kaɗan zai zamanto cewa ba daɗin ta ma kike ji ba. Wannan abin da ake gadara, ko mace ta gadara da jiki ko da gabanta ko da wani abu, dukkansu wallahi ruɓewa za su yi. Wannan jikin sai ya dawo tsutsa, wannan gaban sai ya dawo tsutsa, ba wanda zai amfani da shi. Za ki zagwanye ki zama ƙwarangwal. Ai mutane suna gani in wani dalili yayi an tona kabari, kasusuwa ake samu. Kuma wallahi dan adam ne irinka wanda ya wanka, ya shafa mai, ya ci abinci, ya gyara jikinsa, ya sa sutura, wallahi shine yanzu ya dawo haka. To wata rana dukkanmu haka za a dawo. Ina riba dan adam ya gama shekara 60 ko 70 a wannan duniyar ya shiga azabar da ba ta da iyaka? Ina riba ranar da Allah zai tsayar da ke ki bayanin yau matubular sara'ir, abin da kika yi shi a ɓoye, a sirrance, kin haɗa kai da wani boka ya miki tsafi kuma ya ci, an kore ta, an mata wulakanci, an yi komai. Ina ranarta da za ki zo gaban Allah, Allah ya tambaye ki kuma ya tona miki asiri, ya fito da ke bainar jama'a ala ru'usil khala'iq, A bisa kan halitta gaba ɗaya. A ce ke ce wance, yar wance, kuma yar gidan wance, ke ne kika yi kaza, ke kika yi kaza. Yau za mu yi sakamako. Ina makomar ki take? Muna jan hankalin mata da su ji tsoron Allah, su daina waɗannan harkar, su ji tsoron Allah, su saka Allah a gaba. Wallahi duk wanda ya cuci wani sai Allah ya yi shari'a. Wallahi duk wanda ya lalata wani sai Allah ya yi shari'a. Allah ba zai yadda da rayuwar zalunci ba, ba zai yadda da rayuwar cutar wani ba, ba zai yadda da rayuwar da ɗan adam zai yi yana haɗa mugunta tsakanin wani. Allah ba zai yadda da wannan rayuwar ba. Mata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Allah kuma ka shaida mana, don wannan microphone ɗin ma sai yayi mana shaida. Wallahi duk matan da suke sauraron mu suke wannan ba su daina ba, Allah ku sai ya nuna mana su a ranar tashin alkiyama, kuma sai Allah ya tuhumi kowa. Ya ta'arafuna bainahum. Qur'ani ya ce wallahi duk sai kun gane juna. Za a nuna mana ke a lahira, za a nuna mana irin tsafin da kika yi, za a nuna mana komai. Ya ta'arafuna, Allah ya ce za ku san juna. Mu dai mun faɗa miki, ki yi ƙoƙarin ki cire kanki daga cikin azaba kafin Allah wato ya kama ki, don wannan tabbas zai kama, kuma haƙƙi sai ya kama ki. Don haka mu ji tsoron Allah, mu kyautata alaƙar mu da Ubangiji, mu dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala, shine kaɗai mai yin komai. Allah ya ba mu sa'a.
Amin, akramakallahu, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan dukkanin mata da suke sauraron mu a wannan lokaci sun ji wannan faɗakarwa da malam yayi akan wannan matsala, domin su kiyaye kansu, su kauce daga aikata ire-iren waɗannan abubuwa, su gamu da Ubangiji lafiya. 08028111738 ko kuma 07036953846, lambobin da za a kira kenan. Amma kafin kiran masu sauraron, akwai wata tambaya da nake ganin tana ɗan alaƙa kaɗan daga wannan faɗakarwa da malam yayi. Ina ga akwai buƙatar mu fara da ita kafin daga bisani mu je ga masu sauraron mu a kan wato masu kira ta waya ɗin. Ina cewa ne mutum ne ya ga baru ƙarfe 3 na dare a ƙofar ɗakinsa. Sai ya kore shi ya ƙi tafiya. Daga nan sai ya rufe ƙofar ɗakin, ya je ya shiga ɗakin ya yi sujjada ya yi addu'a. Da ya buɗe ƙofar ɗakin sai ya samu barun baya nan. Bayan wasu watanni kuma sai ya kwana a wajen aiki, misalin ƙarfe 5 da mintuna 40 a 35 na asuba, ya tashi zai tafi gida, sai ya sake samun wani barun a bakin gate ɗin gidansa. To sai ya tsorata zai gudu, to sai ya fasa. Ya tsaya ya kama barun, sai ya ga wani abu a wuyansa a rataye. Da ya ɗauko ya duba sai ya samu laya ce a maƙale. Sai ya kunce ya samu wasu surkulle ne a ciki aka rubuta kawai. To, sai ya kunce ya sa a wuta ya ƙona. Shi kuma barun da ya kama sai ya yanka ya bai wa almajirai da suke wajen suka gasa. To daga nan sai ke ta zarge-zargen mutane, har kuma ya tunanin ma shi ya ma bar wajen, ma'ana a masa transfer ɗin aiki daga inda yake ya koma wata jiha, wataƙila domin ya samu sauƙi ko mafita ko
A matsayin baru ya kore shi kenan?
To haka da ya rubuta, wataƙila ya fara tsorita ne tun da ya ga baru da kuma wani abu a wuyan.
To ai
To yanzu dai menene mafita, abin da yake a taƙaice kenan abin da yake nema, ga shi dai labarin da ya bayar abin da ya
To mafita dai a musulunci shine kila baru ma yawon sa yake, bai san ma me ake ciki ba. Saboda tsuntsu ne bai da hankali cewa wannan gidan wani ne ko wani abu mai kama da haka. Amma na farko, idan zuciya tana da shakku, wato tana gaskata irin waɗannan abubuwa, to ba za ta zauna lafiya ba. Don haka ka yarda cewa Allah shi ne mai cutarwa, babu wani wanda ya isa ya cutar. Wato duk ko da sihiri ne, ai Ubangiji ya ce wa ma hum bidarrina illa bi iznillah. Ba sa iya cutarwa sai da izinin Allah. Sannan baru babu abin da zai yi maka. Baru suna nan suna cewa ni koyo da asuba ma na ga baru, kuma ni kama shi ne kawai na fitar da shi, ya shigo ta window.
Ta windon gidanka?
Ta window, eh.
Da shi ne wataƙila zai ce wani ma ya ƙara.
Ni ba ruwa na to baru kuma me zai yi? Kama shi ma ne na buɗe windon na sake shi kawai ya tafi abinsa. To sai me?
Wani in ya ga baru ya shigo masa ta
A to me a ciki? Baru tsuntsu ne fa.
Haka ne.
Tsuntsu kana jin zai iya maka wani abu abin da Allah bai maka ba?
Eh, wataƙila yana tunanin wani zai iya aiko shi.
Ya aiko shi akan bai tsuntsu yana da hankali ne balle a ce masa ka je gidan wane?
Gaskiya da wannan ma.
Abin da kawai mafita take shine Annabi ya ce duk abin da ka gani baka gamsu ba, ko guri ka gani baka gamsu ba, ka ce Allahumma inni a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Ba abin da zai faru. Ka gaskata wannan kawai ka faɗa ka tafi abinka. Ko guri ka shiga da duhuwa, inda ake duhuwa ko wani abu, ko kana tafiya ka ga wani abu, kai manzo Allah cewa duk abin da ka gani baka gamsu ba, kana da tunanin zai iya cutar da kai, ka ce Allahumma inni a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Shikenan. Annabin ya kamata ka gaskata ai ko? Yawa, to sai ka gaskata shi kawai ka faɗa ka tafi abinka. Babu abin da zai faru sai Allah. Ma asabaka min musibatin fa min Allah. Abinda duk ka ga ya same ka na musifa daga wajen Allah ne. Dan haka ina za ka shiga babu Allah? Babu. Sannan ya ce ya kama tsuntsun, ya ga laya a wuyansa, kuma da ya ga laya ya kunce layar, ya kuma buɗe ya ga ya ce surkulle ne. Haka ya rubuta, ya ce surkulle ne. To surkulle ne zai bashi tsoro? Shi fa da kansa ya ce surkulle, kuma duk wanda ya surkulle ina ga to ai shi ya kamata a shiryar da shi ko mai surkullen. Ya ce surkulle ne, abin da yake fa surkulle shine abun banza marar amfani. To yanzu abin da ba zai iya amfani ba shi zai cutar da ka, rabu da Allah ka dawo kana wani tunani daban. Ina ma ka ce Allahumma inni a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, tawakkaltu ala Allah. Shikenan, na dogara ga Allah, la haula wala quwwata illa billah, babu wani abin da zai faru. Ka yi ma Allah wannan sai Allah ya tabbatar da tawakkulinka. Wannan shine mafita. Dama duk abin da ka gani kana da shakku a kansa, to kai wannan addu'ar. In tafiya kai ko a daji ko a wani guri kaga gurin bai yi maka ba, kana da wani tunani, to manzon Allah ya ce wannan ita ce addu'ar da zaka yi, kuma ya ce ba abin da zai same ka. Allahumma inni a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Wannan kawai ita ne Annabi ya faɗa. Ɗaya ruwayar ta zo ne da a'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahduruni. Ita kuma wannan an ce ka yi ta idan ka kasa samun bacci da daddare. In wani abu ya dame ka, ka kasa samun bacci ya tsinke, in kai wannan addu'ar bacci zai dawo maka, za ka kwanta lafiya kai baccin ka. To yanzu dan Allah, Annabi za mu gaskata ko baru? Baru tsuntsu ne, ko ba zai iya maka komai ba, babu abin da zai yi maka. Ka dogara da Allah, ita ce mafita. Sannan kuma ina ba shi shawara, ba kowane abu ke samu na nau'in sihiri ake ƙona shi ba. Akwai sihirin da in kai wasa ka ƙona shi, to a lokacin zai tashi. Don haka ba kowanne ne ake kamawa a ƙona ba. Mai Ilajul Qur'ani, menene, Manhajul Qur'ani fi Ilaji Sihir, wanda ya kawo waɗannan maganganu da sauransu. Saboda haka babu wani abu. Kawai da ya ga baru, shiga ɗakinsa kawai ya kwanta. Wannan sujjadar ba da yake ta me, sujudu shukuru ce saboda ya ga baru, ko kuma sujudu menene yake? Ko ba sujudu shukuru ba ne, sujudul khawfi ne ko?
Eh, na kaufi ne wannan.
To kaga sujudul tsoro ne, kuma babu sujudul khawfi. Babu sujudul khawfi, sai dai kawai tsari na alkhawf. Shi dai a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, abin da ya kamata yi kenan. Kuma mutane wallahi da wannan matakin zai sa in yi magana, mutane suna wasa da azkarus sabah da kuma azkarul masa, zikirin safiya da zikirin maraice ana wasa da su. Waɗannan kuma su ne kariya a duniya, da zikirin kwanciya bacci wadda mala'ika ake turowa ya ta tsaronka har sai gari ya waye. Saboda haka mutane su koma su nemi irin waɗannan azkar, suna nan tsari ne daga wajen manzon Allah sadidan, wallahi ba mu da shakku, sadidan. In kana jin ana cewa magani sadidan, to wannan shine sadidan daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka mutane su koma su yi wannan. Idan kana riƙe da irin waɗannan, babu abin da zai dame ka. Domin a cikin azkar din akwai waɗanda suke nuna maka babu abin da zai same ka sai abin da Allah ya ga dama. Yawa, tsuntsu ba zai iya cutar da kai ba. Don haka ya ga baru kuma ya dama zarge-zarge Ya ce kuma kaga yanzu ya koma yana zargin mutane, yanzu banda ya rabu da Allah kuma ya koma yana zargin mutane, domin watakila a zargin yana da tunanin cewa kowa ne ya masa. To yanzu har yana cewa a masa taransufa ya bar garin. To in barun da gaske yake yi, ai kafin ya isa garin shi barun ya riga shi isa ko? Tunda barun ka ai tashi yake sama.
Ƙwarai.
Dan haka a ko ina ma kake sai dai ka nemi tsari a wajen Allah. Shi kuma tsari a gurin Allah ya riga ya faɗa. Ya riga ya faɗa. Kaga dai zikirin safe yana kunshe da kulhuwa da falaki da nasi da ayatul kursi. Zikirin yamma ma yana kunshe da wannan. Zikirin kwanciya yana kunshe da wannan. Kuma annabi ya ce ya ji wani yana sallah da qul a'udhu birabbil falaq da qul a'udhu birabbin nas, ya ce wallahi babu wani mutumin da ya nemi tsari kamar wannan mutumin, don ba abin da zai baka tsaro kamar waɗannan ayoyin. Na haka ka riƙe su kawai, baka da matsala. Amma ka zo kana ta tunanin tsuntsu, tsuntsu ya zo ya hana ka kwanci. Ko yanzu da tsuntsun shi zai iya tsare kansa, me yasa bai tsare kansa ba aka yanka shi? Ai ya ce ya yanka tsuntsun. To tsuntsun da ya kamata shi ma tsare kansa daga mutuwa, amma ya kasa kuma ya yanka shi. Saboda haka ya nemi tsari a gurin Allah. Wannan shi da abin da ya kamata duk wani tunani ya daina, kuma ba wata transfer da za a masa, ya zauna a inda yake, ba abin da zai faru. Ya dogara da Allah, ya rinka azkar waɗannan da addu'o'i irin waɗannan, su ne kawai mafita.
To idan muka duba ɗaya ɓangaren kuma ga masu aikata sihirce-sihirce ɗin nan, musamman wanda suke amfani da ire-iren waɗannan tsuntsaye da dabbobi su yi ma wasu abubuwa na cutarwa.
Yana cutarwa, ba wai baya cutarwa ba ne.
Su kuma wani kira ne gare su saboda su ji tsoron Allah?
Eto kowane ɗan adam da zai yi mugunta, a haɗa baki da shi ya haɗa kulumbotunsa a yi ma wani mutum mugunta, kuma ta kama, in rashin lafiya ne, in menene, ka ga maras lafiyan yana yi kuma ka san kai ne ka yi, to lalle ka jira gamuwanka da Allah. Don ni Ubangiji ya ce ya halitta mutane ba don su cutar da junansu ba. Dukkan wanda ya yi wannan, billahi lazi ya jira gamuwarsa da Allah. Idan kai sihiri aka raba auren wani, ka jira gamuwarka da Allah. Idan kai tsafi aka cutar da wani, ka jira gamuwarka da Allah. Babu inda za a yi ka kubuce ma Allah. Kuma haƙƙin cutar da wani ba a iya istighfari a yafe shi sai mai shi ya yafe. Da haka duk wanda kai masa tsafi ya cutu, to kada ka ɗauka za ka je ka zauna ka yi istighfari Allah ya yafe maka. Allah ya ce ni ba azzalimi ba ne, don ka cuce shi kuma sai na muku shari'a. Don haka duk wanda ya kashe auren wani ta hanyar tsafi, ko ya raba tsakanin wata mata da mijinta ta hanyar tsafi, ko ita ta sa aka yi, ko shi aka sa shi ya yi, ko ya cutar da wani, ya jira gamuwarsa da Allah. Ubangiji zai yi hisabi, ba zai bari ba. Allah ba zai bari ba. Wallahi Allah ba zai bari ba. Ba yadda za a yi ka cutar da wani Allah ya ƙyale ka, ko hanyar ko ta kallo. Na sha ba da wannan kisa cewa abin Abdullahi Ibn Umar ya ce ya ga mahaifinsa a cikin kabari bayan ya rasu yana magana. Ya ce masa Allah yana ta masa tambayoyi tun ranar da suka sashi a kabari har yanzu bai daina ba. Yake tambayansa yake cewa akwai haske da ka gani? Yace akwai haske. Yace akwai abin da yafi baka mamaki? Yace ba abin da yafi bani mamaki shine na taɓa yi wa wani mutum kallo na shi ba kowa ba ne, shi mutumin ma bai san hakan din ba. Allah ya ce to na ajiye wannan sai wanda kai makallan da shi ba kowa ba ne, in ya zo in ya yafe sai a yafe ma, in bai yafe ba mu biya shi daga aikinka. Kallo fa, ina ga wanda zai yi tsafi a cuci wani, ina ga wanda zai sa tsafi wani ya ta ciwon kai, ina ga wanda zai yi tsafi ya haukatar da wani, ina ga wanda zai yi tsafi ya sa wani ya ta aikin sabo, ina ga wanda zai yi tsafi ya raba tsakanin miji da mata, ina ga wanda zai yi tsafi ya kashe auren wani, ina ga wanda zai yi tsafi ya ce a haukatar da wani. Ya jira Ubangiji, wallahi tallahi ba wani wanda Allah zai bashi, don tsafin ka ba zai hana Allah ya kashe ka ba, sihirin ka ba zai kama Ubangiji ba, ajalinka kuma sai ya zo, za ka mutu kuma Allah zai tada kai duk ba waɗannan abubuwa, kuma wallahi sai ka amsa tambayoyi a gun Allah, kuma za a yi shari'a.
Ƙwarai.
Don haka duk mutane su sani, yawwa, wannan shine abin da ya kamata a ji tsoron Allah, a tuba ma Allah tun ba a je ba. Wannan ita ce mafita.
To Allah sauke.
Na'am.
Bari mu je ga masu kiran namu a gurguje. Assalamu alaikum. Hello. Lafiya lau, ka ɗaga murya.
Ina malam fatan alheri.
Muna godiya.
Madalla, Allah saka da alheri.
Malam, mun gode.
Malam.
Amin.
Amma ni malam, shawara ce a ƙara jan hankalin mata.
Ba mu san da wa muke magana ba ai.
Fatima ne daga Duba.
Na'am.
Abin da nake jan hankali a jan hankalin mata. Wallahi ke da aka mata suna yi suna yin su.
Na'am.
Kuma da aka ce mata suna yi suna yi, ta ƙara ta hankalin mata suna surkullen nan.
Suna surkullen nan.
Suna yi, suna yi.
Eh, shi yasa muka fara da al'amarin ma. Saboda girman sa.
To wallahi malamai nan na zaure na zamani da bokaye da duk yadda kai mata na zuwa ne.
Allah. Allah sauke.
To a ƙara jan hankali. Da malaman da bokaye da a ƙara jan hankalin su a tsananta tsaro akan maganar da mun gode, Allah saka da alheri.
Amin.
To malam, mun gode, Allah saka da alheri.
To Madalla, amin.
Amin. Muna godiya.
To,
08028, ƙara gaskata.
to kaga cewa Cewa abin yana faruwa.
Ƙwarai. Ƙwarai.
To gaskiya mata ku ji tsoron Allah. Kuma su ma bokaye da suke musu wannan su ji tsoron Allah. Da za ka zo ka sa a cuci matar aure, an auro ta, ka raba tsakaninta da mijinta. Wallahi sihiri ne. Shi sa Qur'ani dama ya ce wa taba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babil Harut wa Marut. Har dai inda Allah ya tafi ce yufarriqu ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji.
Na'am.
Abinda ake yi na raba tsakanin miji da mata, a saka gaba.
Ko a haɗe a hana auren.
Ko a hana auren, ko kuma a sa a washi kishiya, a rinka gallaza mata azaba da ita da 'ya'yanta duk a tunkuɗe su a koma gefe. Kuma tsafi aka yi, ke kika je kika biya kuɗi aka yi tsafi, kai kuma kai kai tsafin. Allah ba zai bari ba, wallahi zai gurfanar da kai gobe kiyama, zai kuma gurfanar da ita. Kuma kamar yau da muke maganan nan mutuwa za ta zo maka, kamar yau mutuwa za ta zo miki ba notice. Haka Allah zai karɓi mutane kuma zai musu hisabi. Allah bai ajiye mu a bayan ƙasa zan mu cuci wani ba. Allah bai ajiye mu a bayan ƙasa zan mu cutar da mutane ba. Allah bai yadda ba. Aljannu kansu da suke cutar da mutane, Allah ya ce zai yi hisabi a kansu, zai yi shari'a a tsakaninsu. Ya ma'ashar aljinni wal insi qad istakthartum min al-insi wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana allazi ajjalta lana. Allah ya ce qala an-naru maswaakum. Aljanin da ya ji yadda wani mutum daɗi ya biya masa buƙata, shi ma ya biya masa wacce buƙatar, suka yi cikin kafirci. Za Allah zai kira su ya ce kun yi a duniya, kun yi abin da duk kuka yi, amma Allah ya ce annaru maswakum, wuta ita ce makomar ku a yau. Da ku mutanen da aljanun da kuka yi amfanin, dukkan ku wuta ce makomar ku. Dan haka a ji tsoron Allah, alkiyama ba wasa ba ne, maganar Allah ba wasa ba ne, lokaci yana zuwa da za ka yi nadama ba za ta yi amfani ba. Ka tuba tun daga yanzu, ki tuba tun daga yanzu, a daina, a koma ga Allah, a dogara da Allah, a nema a gurin Allah. Allah so.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam, Abubakar yaya.
Na'am.
Sunana Bello daga Soshiya, karamar hukumar Findi.
Billiri, to ina tambayar ka.
Ina yi wa malam fatan alheri. Kullum ina sauraron program sa. Allah ya saka masa da alheri. Allah kuma ya ja kwanansa.
Amin ya Allah.
Amin amin. Kamar maudu'in da kuke tattaunawa ɗin nan, lallai yana nan a cikin mutane sosai.
To.
Dukiya ka tara ana son a bi a lalata. Ko me a yi wannan, a yi wannan, a yi wannan, wani ko ɓoye maganan ba zai ba, ko mugu zai ce wai ba za ka kulla komai ba, kuma sai ka gani me ya dogara da shi.
Tsafi.
Wannan kan gaskiya ya bazu a zukatan al'umma, hasada ta yi yawa. To sai ya shirya abu ya ce ba zai kuwa zai je cutar da kai ba, ka nemi komai a gurin shi.
Allah sauke.
Wannan kam gaskiya akwai shi, sai dai mallam ya ji hankalin mutane. Allah ya dawo da kowa kan hanya.
Amin.
Amin malam.
Amin. Amin.
Na gode malam, Allah ya saka.
Madalla, mun gode.
Muna godiya.
To kaga kenan wannan yana nuna abun yayi intishari a cikin mutane.
Gaskiya.
Kuma kowa ya sani Ubangiji yana nan a madakata. Inna rabbaka bil mirsad. Allah yana nan yana jiran kowa. Ina ruwanka da dukiyar wani? Ina ruwanka da mijin wani? Ina ruwanki da an auri wance? Ina ruwanki da wannan? Cewa Allah ya was'alullaha min fadli. Ku roƙa, kowa ya roƙa. Ni ina da abun ba mu kowa, in ji Allah. Ba ruwanka da abun da na ba mu wane. Zo ka roƙe ni, in ji Allah. In nema ne ka je ka nema. Wala tatamannaw ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Ubangiji ya ce kada ku yi burin wai abin da na fifita sashin ku wani ya ce shi ma sai an kwaci na wani an bashi.
Mutum ya zo ya ce maka za ka gani, it means zai bi hanyoyi sai ka talauce, sai wani abu ya same ka, za ka gani. Kai da kake faɗan wannan magana, yaya Allah zai yi da kai? Zai kashe ka ko ba zai iya kashe ka ba? Kuma in zai iya kashe ka, zai iya tada kai? Kuma in zai iya tada kai, zai iya maka hisabi? Kuma in zai iya maka hisabi, zai iya saka a wuta? Ko kana inkarin Allah ba zai wannan ba? Kana musun cewa Allah ba zai wannan ba? Ba wanda ya isa ya ja da Ubangiji akan wannan. Don haka wallahi billahi al'umma ta dawo cikin hankalinta kuma ta sani cewa wallahi Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bari ba. Ko kallo, wallahi mummunan kallo kai wa mutum, wallahi sai Allah ya shari'a, balle ka cutar da shi. Yau fa ku duba ku gani, Annabi yake ba mu labari kissar ‘ya'yan Annabi Adam, cewan sun yi faɗa, ɗaya ya kashe ɗaya. Banda zunubin kashe wancan da ya yi, Allah ya ce duk kisan kai da ake a duniya sai ɗan gidan Annabi Adam ɗin nan ya samu kamasho. Yanzu rayuka nawa ake kashewa a duniya saboda shi ya kafa wannan mummunar hanya? Kai ya za a yi ka zo ka kafa mummunar hanya a gidan wani, ka haukata matar shi, ko ka sa gaba da ƙiyayya, ko kuma kai wani abu wanda zai wa shi ma ‘ya'yansa? Duk waɗannan abubuwa da kake yi, wace irin sunna ka kafa, wace irin hanya ka kafa mummuna? Yaya Allah zai da kai ranar mutuwarka? Bayan mutuwarka ya Allah zai da kai? Yaya Allah zai da ke ranar mutuwa? Ko bayan mutuwarki yaya Allah zai da ke? Wani irin hisabi kike tsammanin zaki karɓa? Wani irin sakamako ɗan adam yake son zai karɓa? Na shiga aljanna ko na shiga wuta? Ya cutar da wani ya tafi lahira, ya azabtar da wani ya tafi lahira, ya haukata wani ya tafi lahira, ya raba wani da matarsa ya tafi lahira. Yaya kake son Allah ya hukunci? Ka raba tsakanin uba da ƴaƴanta da ƴaƴansa, ko ka raba tsakanin uwa da ƴaƴanta, ko kuma ka sa wani abu duk dukiyar wani ta watse, don akwai sihiru fashal wanda in an maka shi kuɗin ka ma watsewa suke. Kuɗi wallahi duk ana yin waɗannan sihirul fashal, duk abin da ka taɓa lalacewa zai. Duk ana yi anwa'u sihiru suna nan wajen kashi 10 ana yin su. Na san lokacin da muka yi program na wannan anwa'u sihir, wallahi tallahi wani ya same ni ya ce mun shi yana yi, ya sha yi wa mutane kuma, amma yanzu wallahi wannan abin da muka faɗa ne ya sa shi ya tuba. Yanzu yana nan fa yana karatu, kuma muna gamuwa da shi. Shi ya bar hanyar gaba ɗaya, amma wallahi ya ce duk abin da aka faɗa na anwa'u sihir ya saurara, kuma wallahi yana yi, amma wallahi ya tuba yanzu. Kaka wannan Allah ya shirme shi da shirya. Saboda haka masu yin wannan aikin su ji tsoron Allah, gamuwarsu da Allah. Kuma babbar matsalar shine duk abin da aka baka ka yi wannan tsafin, wallahi ba abin da zai taimake ka. Talauci dai ba za ka rabu da shi ba, rayuwa mai kyau kuma ba za ka yi ba, kuma ba za ka ji daɗin ba a cikin al'umma. Don haka duk za ka samu ana ta yi ne, ana cewa ko abinci ake ne, amma kuɗin baya albarka, saboda Allah ba zai sa albarka ba. Mutane su ji tsoron Allah, su bi Allah, ka dogara da Allah, ka ji tsoron Allah, a daina cutar da mutane. Na.
Allah sauke. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Yawa, barka dai a Malam Bakar ya kai da Malam Isar da tsaro. A suna na Abdul kuma yana kiran ku daga nan da Ina yi wa malam barka da shigowa, Allah Ubangiji ya ƙara rayuwa albarka, kuma Allah mai da ku gidajen ku lafiya.
Na'am. Amin ya Allah.
A malam, tambaya ta farko shine akwai wata baiwar Allah da ta yi azumin suka Shawwal. To sai ya zama ta yi guda huɗu. Da ta yi guda huɗu ta samu ne matsala, sai zama har wata ya zo ya kama, watan ya wuce. To tana da ƙwaya huɗu. To shi ne mijinta sai ta shige gaya mata, ya bata wata fatawa. Ita kuma ta ce to a matsayin da ba malami ba ne, kuma ita bata ji wani wa'azin ba ko wani abu. Sai ta mata ai inda ta yi huɗu kuma dama ana bin ta azumin watan Ramadan. Ana bin ta azumi huɗu. Shi kenan sai ta yi tuwafi, ma'ana ta wannan din kawai ya zama maimakon wancan. Ta ce ita ba taɓa jin wannan fatawar ba. Kuma shi da take so ita gaskiya za ta wannan tambayar zuwa ga malam da farko zuwa ga sauran ni kuma sanarwa malam. Shi ne tambaya ta farko.
Na'am, na biyu.
Sai tambaya ta biyu kuma a kan maganan da kantin da kai ne, akwai wani bawan Allah wallahi ya kai tun kafin Ramadan ya man tambayar nan daga Jarfani, yana sauraro na a halin yanzu. A duk shekara idan yakan yi ƙoƙari ya fitar, to abin da zai cin gaskiya kan yi masa kunci.
Yakan samu yana cikin wahalar rayuwa, kuma da ke yana da yara da iyalai da sauransu, to akan kawo masa zakar da kai din da yawa. Wani lokaci idan ya auna ya ga abin da ya rage, ya auna ya auna ya ga kuma halin da yake ciki, sai ya fasa. Shi ne malam yake tambaya malam, a wannan rayuwar da yake ciki, halin da yake ciki, ya aikata laifi? Shi gaskiya yake kusan ma shi bai taɓa shirya ba saboda halin da yake ciki. In ya noma baya wuce ya ɗan noma abin da ba zai wuce wata ɗaya wata biyu ba, daga nan ya shiga wahala. To shi ne yake yi wa malam tambaya cewa me matsayin halin da yake ciki na wannan da kai ne. Da fatan a tashi lafiya.
Na'am. Madalla.
Na farko dai, mai azumi, nafila ba za ta zo ta zama gurbin farilla ba. Sannan wancan azumin da aka yi shi, an yi shi ne da niyyar nafila su ta Shawwal, wannan kuma farilla ce. Saboda haka ba za a yi suwafi ba. A yi suwafin kawai shikenan a ce an mayar da nafila ta zama farilla. Kamar yanzu misali kawai ka zo ka yi raka'a huɗu, biyu da sallama, biyu da sallama, shikenan a tambaye ka ce a to Allah ka yi suwafin ta zama azhar.
Rana tsaka.
Allah ba zai yi wannan ba. Da haka ba daidai ba ne ma wannan mijin na ce mata fatawa, kuma da haka suke halakar da mutane. Shi sa annabi ya ce wallahi ba abin da nake jiya muku tsoro a bayana illa kawai a samu masu yin fatawa da ka su bata kuma su batar. Su yi fatawa da ka haka su bata sai su batar. Yanzu kaga shi ya bata kuma ya batar inda za a biye masa. Ba daidai ba ne ya mata wannan hukunci. Abin da ya kamata ya mata, tunda ya san mijinta, ya san ciwon ana binta azumin farilla tun farko, ya ce kira mu farillar, don wannan shine ra'ayin shari'a. Wanda yake da farilla a kansa ba zai zo yana yin nafila ba, ya kamata ya biya farilla tukuna. A wajen malamai ma tukuna hakan din da ta yi ba daidai ba ne, cewa kana da farilla baka biya ba sannan ka zo ka kama nafila kuma ka tura ma Ubangiji kuma ka ƙi yin farillar, to nafilar ma ba za ta amfane ka ba.
Ƙwarai.
Don haka abin da ya kamata ta yi shine, yanzu dai ta yi azumi huɗu, shikenan Allah ya ba ta lada, amma ba za su maye wajibin da ake binta ba. Don haka a wajibin da ake binta ta ɗauki azumi ta rama na farilla tun lokaci bai kure mata ba. Kuma ba za ta yi suwafin kamar yadda shi yake cewa za a yi wannan ba. Wannan ba daidai ba ne. Haka kawai mutum ya ci ɗumamensa a ɗakin matar shi kuma ya ba ta fatawa kuma baka sani
Na ina ganin ya wannan zai yana iya dawo tare na shi.
ba.
Hakan nan kawai ka yanko abu ka faɗa.
A to dama wa ya sa shi?
Gashi yanzu ita kanta ba ta yadda ba.
Ai wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
Ta ce bari ta yi forwarding tambaya.
Yawa, to shine ba daidai ba ne a yi wannan. To sa'an nan kuma batun mai zakatul fitr, cewa idan ya auna ya auna sai ya ga ba shi da abinci, don haka sai ya haɗa.
In fasa.
Wannan ba daidai ba ne a addini.
Na'am.
A musulunci cewa yayi, misali mu ɗauka yanzu yau ne, gobe za a yi idi misali. To sai zamanto baka da abinci, sai wani ya fitar da zakatul fitr sai ya aiko maka. Kaga kenan an samu abincin gobe. To a cikin abincin goben in gari ya waye, abin da ake so shine ka auna abin da zai ishe ka na wannan abincin wuni, ka fitar da shi na matarka ne da kai da su wanda zai ishe ku. Sauran da ya rage sai ka cire ma kanka zakatul fitr, sannan ka cire wa matarka, sannan ka cire wa babban ɗanka. Haka za a yi iya inda ya ƙare, waɗanda ba su samu ba shikenan. Ballantana ma tukunna cewa yake wai yana aunawa, idan ya auna ya ga abun ba zai yi ba, wannan ana bin sa zakatul fitr. Saboda haka musulunci ma abin da ya ce shine wanda bai da abincin yau sai kuma wani ya fitar da zakatul fitr sai ya aiko masa, to ya cire abin da zai ishe shi, sauran ya fitar ma da kansa zakatul fitr, kada ya yi tunanin abincinsa na gobe. Ya cire zakatul fitr ya bayar, ya cire na matarsa. Idan ya tsaya akan matarsa da shi, to shikenan, sauran la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Balle wannan ya auna ne fa, ya auna ne kawai sai hangiyoyi kwanakin da zai yi. Wannan yana so ya ce ba zai bauta ma Allah ba sai ya samu wadata? Haka yake so? Ba zai bauta ba Allah ba sai Allah in ya wadata shi? Ba daidai ba ne. Idan zakatul fitri ta zo a yau, sai ya zamanto yana da mudun masara 10, amma mudu 2 ne zai ishe su cin na rana da na dare. To sauran ya fitar da zakatul fitr ya bayar, goben ya jira ta ta zo sannan ya ga abin da Allah zai masa. Amma ba yau ba ne, ba dabara bace.
Ka ce wai a'a, yanzu ka auna kawai gobe baka da abinci, saboda haka kai ba za ka fitar ba. A'a, wannan ba daidai ba ne. Na'am.
08028111738 kuma 07036953846, lambobin da ake kira kenan domin yin tambaya a cikin wannan shiri na zauren shari'a. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Duk ya fatan alkhairi gare ku.
Ina godiya.
Da ke da babban malami na, fatan alkhairi gare ku.
Na godiya.
Yawa, ni dai ga tambaya ta.
Na'am.
To, daga ina, wane ne?
Wato kai ga tana da Usman Daniya.
Na'am.
Wato kamar misali irin mu masu sauraron gidan rediyo haka. To sai ka samu uwar ɗaki haka, ya halatta ka je ɗakin ta ko kuma bai halatta ba?
Kamar ya ka yi me? In ka je ka yi me a ɗakin?
Eh, ka kai masa ziyara. Ya halatta ne addini ko bai halatta ba?
Ziyara.
Eh.
Na'am.
To tukuna ma su masu sauraron gidan rediyo ya ce.
Eh.
A gane, su masu sauraron gidan rediyo. A cikin sauraron ne ya samu uwar ɗaki?
Ɗaki.
A ina kenan? A rediyo ne ya same ta ko a ina? Ya aka yi suka zama har ya zama ta zama uwar ɗakinsa?
Shi ne dai.
Wani abin tambaya ne ai. Idan irin group ɗin nan ne da kuke da su na masu ƙungiyoyin sauraron gidan rediyo misali, a nan ne zai samu uwar ɗaki?
Wataƙila haka ne.
To kasan tsarin bai iya fitowa fili ba. Mu da yake almajirai ne, mun yi almajiranci, mun yi ƙolanta, mun yi gardanta, mun yi titi baranci duka.
Kusan har ga uwar
Yawa, mun sani. Almajiri yana da uwar ɗaki, abin da yake mata kuma shine zai zo ya mata ɗan wasu aika da ‘yan wasu wanke-wanke, galibi ma shine abin da muke da a lokacin, kuma da ɗan yi mata rubutu a kawo mata da sauransu duka. Wannan shine abin da muke. Sannan ita kuma abin da za ta yi ma almajirin shine za ta rinka ajiye masa tuwo, sai ya zo ya rinka karɓa. Idan aka gama rani zai tafi, watakila ma har ta masa wani ɗan sallama, duk ana yi. Amma duk waɗannan ana yin su ne akan yara ƙanana waɗanda Alkur'ani ya ambata cewan su ba sa damuwa ala auratin nisa, ba su damu ma da abin nan ba, saboda yara ne ƙanana, don sun shiga gidaje ba wani abu ne. Amma mutumin da ya fita daga ƙolo ya zama titibiri ko ya kai maganar gardanta, ai ba shi ba maganar uwar ɗaki, babu shi, saboda baya halatta kuma a nan ya shiga gida. Amma ƙananan yara ne almajirai, mu waɗannan muna da shi. To amma yanzu yadda yake maganar nan fa shi baligi ne, ya za a samu uwar ɗaki kuma ya je ya kai mata ziyara? Ziyarar me zai kai mata, akan me? Ai mace ta wuce wasa. Shi yasa wani lokaci ina jin ku ko a rediyon nan kuna shiriritar da bai kamata ku rinka yi ba. A nan gidan rediyon kuna yi, ku rinka cewa mutane wai ƙarfe 2 ne yanzu a ɗakin, a falon wance. Me kai ka da wannan magana? Falon wance, falon ka ne? Matar wani kana maganar wai a falon wance yanzu ƙarfe kaza? Ka faɗi na kuma na kawai a ce agogon ku kawai yanzu a studio ƙarfe kaza. Me naka na cewa falon wance? Akwai wata kalma wacce take nuna akwai wata gariza ta nuna wata soyayya, wanda kuma wallahi baka da alakar da za ka iya ƙulla wata soyayya da matar da take wani guri, wallahi baka da wannan. Don haka haramcin yana nan. Ka zo kana cewa wai ƙarfe 2 da minti kaza a falon wance, me haɗa ka da ita? Falon wance, me haɗa ka da ita?
Wataƙila kawai ya kira suna ne
Babu, babu, babu. Akwai wani abu da kuke yi wadda yana nuna wata alaƙa
da wasu suke yi dai ko?
To ku dai ina ji dai a gidan, To ina ji dai a nan gidan ma ana yi.
wasu dai.
Saboda haka ku daina, ku daina. Ƙarfe 2 kawai a studio, amma ba ruwanka da ɗakin wata mata, ba ruwanka da falon wata mata. Ballantana ai magana za ka kai mata ziyara, matar wani ne, babu da wannan dalili. Don haka duk ƙofofin barna ku toshe su, duk ƙofofin da za su jawo barna to a kashe su, a toshe su. Haka Allah yake so. Shi yasa shi Allah da ya zo yake cewa a cikin suratul Nur, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka gaya wa mazaje su rufe idanuwansu, mu'minai. Ya lissafa wasu mutane kusan guda bakwai ko takwas cewa mace baya halatta a alakanta ta alakanta wata alaka in ba da irin waɗannan mutanen. Akwai babanta, akwai mijinta, akwai wanta, akwai ƴar uwarta mace, akwai wanta, akwai wane ne ɗinta. Su ne Allah ya bayyana. Amma duk wasu kalmomi da za su nuna akwai ƙauna Da wata soyayya, to wannan bai kamata ba. Saboda haka idan na almajirai ne 'yan ƙanana wadda ake maganar uwar ɗaki, ƙananan yara almajirai, wannan babu wani abu a ciki. Amma kana baliginka ka ce kana da uwar ɗaki, matar wani ba ka da dangantaka, ka kai mata ziyara, ba inda za a yadda maka da wannan, ba za a yadda ba. Yawa, sai dai inda izinin mai gidanta, to wannan kuma. Amma kana ganin wata mata a zamanin Annabi tana ta kaba ko menene, aka ce a kai ta gidan wane ne, ya je ce to ai shi makaho ne, a shi kaza da kaza ne, ca to ai ita tana gani, in shi makaho ne ita ai tana ganin sa, na ma ba a yadda ba, saboda a toshe ƙofa. Duk wata inda ka san barna za ta shigo, Allah toshe ta yake, baya barin ƙofar da za a samu fasadi. Don haka baligin mutum ba kanuwarsa ba, ba yarsa ba, ba yar uwarsa ba, ba kanuwar mahaifiyarsa ba, su ne muharramai, ya je wai ya tsuguna ya kai mata ziyara, ba dangin iya babu na babu, wannan babu, sai da izinin mijinta. Inda izininsa ne ana zaune a zo a gaisa shi kenan.
Wato shi sada zumunci da ake magana din yana da waɗansu layuka nashi, ba dan haka kawai a ce sada zumunci, a ce mutum mai sada zumunci.
To ai zumuncin ma musulunci ya faɗi iya matan da zaka sada zumuncin da su, ba haka kawai ake yin sa ba. Ya faɗa. Da haka watakila shiri na gaba ma nemi yadda za a yi a zo da waɗanda ake cewa zawil arham, waɗanda ya kamata a musu zumuncin. Amma haka kawai yanzu an gamu wai ku 'yan group ɗin masu sauraro ne, kawai ku shiga gidan wani mutum, matarsa, a ce kun kawo mata ziyara, a'a, babu wannan alaƙar, wannan ba daidai ba ne. Yawa, saboda ita kanta ba halal ba ne a gurinsu, su karan kansu kuma ba halal ba ne a gurinsu. Sauraro da kuke kuma ba zai iya haɗa ku ku zamanto shi ne zai halatta tsakaninku ba. A shi wancan haramcin yana nan. Ba sani ba ko ka gane.
Na fahimta.
Yawa, saboda za ka iya cewa ƙungiyar ka ce kana tare da su, amma dai ba dangin iya babu na babu, wanda in ta kama za ka iya aurenta, za ta iya aurenka. To haka kawai shikenan sai a zo a zura mata idanu a ce an je falonta. Ba zai yi ba. Malam, kai haƙuri da Allah, ku yi haƙuri, ni ba zan iya gaya muku abin da kuke so ba, sai kawai in faɗi abin da Allah ya ce a faɗi ayi.
Insha Allah saka da alkhairi da fatan mai tambayan da ma dukkan wanda ke sauran mu yanzu haka ya fahimci wannan jawabi da malam ya.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na gode. Yau ina malam fatan alkhairi.
To muna godiya.
Mun jalla ta yi ku lafiya.
Amin, mun gode.
Yawa, mun gode sosai.
Madalla, mun gode, jazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina yi malam fatan alkhairi, Allah ya ji mu iyaye.
Amin.
Amin.
Mun gode.
Muna jin daɗin wannan shiri, muna godiya, Allah ya saka, Allah ya ji iyaye, Allah ya yi wa iyaye albarka.
Amin, mun gode. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ya muku albarka.
Sai an jima.
To madalla, mun gode.
To mun gode. Muna godiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa, da wa muke magana? Hello.
Yawwa malam, ina da tambaya ne.
Daga ina?
Daga angon Kagarawa.
To, muna ji.
Na'am.
Yawwa malam, ina da tambaya ne, ni mutum yana yin sallah. To in yayi sallah yawanci kulliyomin ya fi shi ya abun ya kusa shekara ɗaya kan gaskiya. Sai shaiɗan ya ringa maka waswasi. Gashi ka tabbatar ka yi, sai shaiɗan ya ringa maka waswasi. Sai ya zama duk ya ƙoƙarin mutum sai ya masa. Ko kuwa in ka zo wanka ma haka, sai ka gama wankan ka tabbatar ka yi wankan ka mai kyau. Kana cewa ne ce maka ai ba kai kaza ba. Haka haka za ka ƙara kuma kai, to in kai na biyu ma ya ce maka ba kai ba kuma. To abun yana damuna, ko a lura ma haka zan yi iya yi na, sai kuma ya zo shi sai na duka sallah na gama kuma sai ce ai ba kai kaza ba.
Na'am.
Ayya.
Eh to wannan yana faruwa, amma dai maganinsa abu biyu ne.
Na'am.
Na farko, wasiwasi baya kawar da yaƙini. Don haka duk abin da ka ji kana wasiwasi, to ka ajiye ka ɗauki yaƙini. Wannan shine magani na farko.
Na'am.
Misali yanzu idan a cikin sallah ne kana wasiwasin raka ɗaya kai ko biyu, ko kana biyu ne ko uku, To kawai ka mayar da rinjayen ka ƙasa, shine kana ta biyu ko kuma ka ji kana ta ɗaya, kawai sai ka cika ta sallar. Idan ku har ka sallame, to duk wani waswasi da zai biyo baya kawai kar ka yadda da shi, cewa ka yadda yaƙinin ka yi sallah.
Kawai.
Eh, shine waswasi ba zai kore yaƙini ba. Wannan ka'ida ce. Don haka kullum shi shaiɗan yana wannan waswasin ne. Duk abin da yawanci ka ji shi cikin waswasin, to asalinsa sai da aka yi shi waswasin ya shigo. Don haka sai ka watsar da waswasin, ka yadda cewa ka yi wannan abun bisa yaƙini. Sannan kuma na biyu shine sai ka yawaita faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, domin shine magani na waswasi. Sannan akwai yawan azkar, zikirin Allah yana maganin waswasi, yana tabbatar da abubuwa. Don haka ɗan adam ya zamanto hanyoyi guda uku nan: ya zubar da waswasi, ya dasa yaƙini, sannan ya yawaita faɗin a'udhu billah, sannan kuma ya yawaita ambatan Allah. Wannan su ne magunguna da za su yi masa magani insha Allah. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Abubakar Yaya, ina muku fata da dai ke da Sheikh Muhammad Muhammad da Tsoro.
Muna godiya.
Ina kiran ku daga nan kuma shi ne sunana ta Kirki Goro.
Na'am.
Tambaya ne akan Allah dangane da yanayin zamantakewan aure.
Yawan aure?
Zamantakewan aure.
Aure.
Na'am.
Na'am.
Kamar mata ne sai kamar an yi shekara da yin aure, sai ita matar wani abu ya dan haɗa su tsakaninta da mijinta, sai ta furta mai kan cewa ya ba ta takardar, ba ta takardar sai ya sake ta. To, shin an shirɗanta a shar'ance aka rauka Allah in ita ne ta buƙaci sakin, in ya sake ta sai ta yi masa aure ko sai ta biya shi sadaki ko wani abu makamancin haka? In kuma misali sai ta ce ta janye furtawa da ta yi kan cewa ya ba ta takardar ko ya sake ta, ta ce mai ta janye. To amma kuma yanayin mu'amala da take yi tsakaninta da shi sai ya kasa gamsuwa Da yanayin mu'amala, eh, da janyewan nata, ya ga kaman bata janye ba saboda bata nuna a aikata ba.
Da janyewan nata.
Sai ya sake ta. In ya sake ta, shi zai iya buƙatunsa da kan cewa sai ta yi masa wani auren ko sai ta biya shi sadakinsa?
Na'am.
Shi ne tambaya.
Abubuwa ne kamar guda uku aka cikurkuɗa su, wanda kuma ba a haɗe suke ba. Maganar cewa da take sai ya sake ta, menene dalili? Kila akwai cutarwa. Idan akwai cutarwa, wannan muna ba da shawara a koma wajen waliyai, su ne za su iya zaunawa su binciki al'amari. Yawa, amma zai yi wahala mace haka kawai ta ce a sake ta in babu cutarwa. Don haka idan akwai cutarwa ta nemi haƙƙi na a sake ta, to wannan waliyai za su duba ko kuma kotu za ta duba. Idan babu shakka ya cancanci ya sake ta saboda cutarwa, misali mu ɗauka baya saduwa da ita, tana da buƙatar namiji, misali baya ciyar da ita, misali in ba ta da lafiya baya kula da rashin lafiya, kaga waɗannan su ne manya-manyan abubuwa, to duk baya yi, don haka za ta iya neman saki. To amma waliyai za su duba kuma kotu za ta duba ta ga wannan in babu waliyai. To akan wannan idan an sake ta ba za a ce sai an biya wani abu ba, ba abin da za a bashi, saboda ai cutarwansa ne ta jawo sakin. To amma idan mace dukkan abin da ka sani na rayuwa mijinta yana yi, babu wani aibi da za ta iya kama shi da shi, sai ta ce ba ta son zama da shi, baya ciyarwa yana yi, baya kula da ke yana yi, me ne a ciki? A kawai ba na son sa, soyayya ta ƙare. To a nan ne ake shigowa da babin hul'i, sai a ce to shikenan ki biya shi abin da ya kashe. Shine abin da ake magana hul'i. Da haka ba za ka ɗauko babin hul'i ka zo ka haɗa da kana cutar da mata, kana azabtar da ita, kuma ka ce in ta nemi saki ka ce sai ta biya. Ba daidai ba ne wannan. Waliyai ne ya kamata su kalli wannan. Amma idan waliyai suka shigo, babu laifin iya, babu komai, duk inda aka tambaye ta cewa mijinta ya kai bai gaza ba ta ko'ina, ita ne kawai ba ta son zama da shi, to a nan za a sa ta ta mayar da sadaki, ko kuma ta mayar da ƙasa da sadaki, ko kuma ta mayar da sama da sadaki. Wannan shine babin khul'i. Amma kada wani namiji ya ɗauko wannan ya amfani da shi alhali yana cutar matar, shi ma bai cika sharaɗi ba. Don haka kada ya ɗauko wannan ya amfani da shi. To sai ya ce daga baya ta janye.
To da ta janye kuma sai ya ce bai gamsu da mu'amalar ba. To tunda ta janye, in dai ba ragon namiji ba ne, ya kamata ya samu dabarbarun da zai iya gamsar da ta koma normal. Ai ta masa kara, da ta ce babu kuma ta janye. To kai baka da dabara ne? Kawai sai ka tsaya soko haka kamar abin nan shikenan, sai ya zamanto kai baka da dabarbarun da zaka biya ce ta janye. Tunda ta janye gam, to ai sai ka biyo hanyoyin kuma da zaka bi ta koma yin mu'amala da kai yadda ya kamata. Saboda akwai sakaci da mutane suke da shi, su suke barin matansu su yi wani abubuwa kuma da laifinsu a ciki. Yawa, mu'amala ce ba a yin ta yadda ya kamata. Don haka mafi rinjayen lokaci za ga kai kake dasawa matarka ƙiyayyarka, kai da kanka kake kawo yadda za a yaƙi ka. Baka magana, baka murmushi, baka kyauta, baka duk abubuwan da suke daɗaɗawa ka daina. Lokacin da kake neman ta kuma zaka je ka sa riga, ka yi ado, ka je wajen ta kuyi taɗi, ka canza sabon kuɗi ka bata, ka yi mata kyauta, ka sai zobe ka ba. Ah, yanzu dan ka aure ta shikenan sai ka zama baka da aiki sai tsumewa. Ai kai da kanka ka dasa gaba. Da can da kake zuwa kana murmushi kana fara'a, ya saka? Ai yanzu ma komawa za ka yi, sai ka koma wancan layin, to kai za ka jawo ta kuma ta baka mu'amalar yadda ya kamata. Saboda haka wannan shine. Amma kada a yi mana rinto, ina sake maimaitawa. Kada mutum ya ɗauki babin hulɗi yana cutar da matarsa ya ce hulɗi za ya azabtar da ita kuma ya ce sai ta biya shi, ba haka ake ba. Sai in matar ta ba da shaidar ba ka da aibin komai, baka gaza ba wajen ciyaswa, baka gaza ba wajen sutura, baka gaza ba wajen zamantakewa, komai da komai ba abin da ka gaza, ita da kanta ta yadda baka gaza ba, ita ne ta ce ba ta son ka ne, to anan ne ake babin hulɗi. To dan kada wani namiji ya ji wannan kawai ya zo ya azabtar da matarsa yana ta abinci ya ce to ta biya shi, ba za a biya ka ba. Wannan ita ce gaskiyar magana, ba biyan da za a maka. Ya ma kamata watakila alƙali ya tuhume ka bayan an kashe auren, me yasa ka azabtar da ita?
Bar magana.
Na'am.
To Allah saka da alkhairi akan makallahu da wannan tambaya, kuma za mu dakata a cikin shirin na yau saboda hukuncin lokaci. Yanzu ga madadin dukkan masu mu da suka yi jimirin sauran nan tsawon sa'a guda, sai kuma wanda muka tattauna da shi a wannan zaure, Sheikh Ali Muhammad Okoro. Hukumar gidan Rediyon Progress ta Sale wajen gabatar da wannan shiri. Sunana Abubakar Yahaya, nake fatan za mu kasance da ku a cikin wani sabon shirin. Barka.
Yaushe za ka kai mu Sokoto?
Sai kun tashi a kana maka.